Na freedom. Ai naku ne, zan kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne, mu zama kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi.
Na Freedom.
Mu yi tarkewa. A zan kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa
maza da mata. Da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne, mu zama kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Ta bismillah jalla sarki mai
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan safiya ta Talata da ta kasance 9 ga watan Nuwamba na shekara ta 2021 miladiya. Ibrahim Isaac dan uwar sunana, nake muku lalle marhaban cikin shirin na Barka da Hantsi. Shirin da bisa al'ada yake yin duba ga batutuwan da suka shafi rayuwarmu, kuma muke gayyato masana ko masu ruwa da tsaki domin tattaunawa da su. A wannan safiya ma dai zan gabatar da shirin ne da taimakon abokin aiki.
Tun sauraro, assalamu alaikum, barka da hantsi da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Sunana Nura Bello.
Tuno da fatan mun tashi lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya hanya?
Alhamdulillah, an sha kan.
Ai shi ne fa. Kafin mu shiga cikin shirin, Nura, za mu fara amfani da wannan dama domin miƙa saƙon ta'aziyya ga wasu mutane biyu da muke hulɗa da su kuma suke kasancewa ma bakinmu a gurare ko kuma maudu'i daban-daban da muke gayyato baki cikin wannan shiri na Barka da Hantsi muke tattaunawa da su.
To.
Daga cikinsu akwai Kamar Kabiru Ado Minjibir, wanda Allah ya yi wa sirikinsa rasuwa tun ajiya, wato Alhaji Bashar Haruna, tsohon ɗan sanda, transport officer Kani. Kuma an yi jana'izarsa da ƙarfe 8 na wannan safiya kamar yadda addinin Musulunci ya tanada a gidansa mai lamba 648 Kudu hanyar makarantar Rijiyar Zaki a cikin birnin Kano kenan.
Haka.
Muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ya kyautata makwanci. Haka zalika akwai Alhaji Inuwa Kano.
Shi ma abokin mu'amala ne.
Kaga shi ma ɗaya daga cikin bakinmu ne da muke gayyatowa cikin wannan shiri na cibiyar nan da ke sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato 2030 Hausa Media Center. Shi ma Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa, wato Alhaji Ahmad Husaini, wadda kuma shi ma an riga an yi jana'izarsa kamar yadda addinin Musulunci ya tanada a gidansa da ke Hausawa Sabon Titi, duka ne a nan birnin Kano. Dukkanin su muna addu'a kuma muna musu ajiya a madadin hukumar gudanarwa ta Freedom Radio. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Su kuma iyalan Allah ya ƙara musu haƙuri da juriya na rashin.
Amin, amin.
Idan tamu ta zo duka, Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Amin.
To da me muka waye gari?
To dan uwa, ka san dai a yawanci magana da tafi dan jan hankalin al'umma shine maganar Maina.
Abdulrashid Maina.
Tsohon shugaba ne na hukumar da aka sa shi kwamiti ko?
Kwamitin yin garan bawul ga asusun yan fansho ba?
To da aka yi zargin zunzurutun kuɗi akalla miliyan 2,000 ko?
Har da ɗan ɗoriya ma.
Sun ɓatan dabo a hannunsa da kuma halasta kuɗin haram.
Laifuka ne akalla guda 12 daban-daban wanda kotun Ta tuhume shi da su bayan gabatar da shi ko gurfanar da shi da ita hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta yi.
Haka ne.
Kuma ka san shari'a ce mai ɗan dogon zango da aka ɗan daɗe ana ta tarka-tarka a kai.
Gaskiya.
Kafin ma a samu ya shiga hannu, ai har sai da aka ayyana shi a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo.
Gaskiya ne.
Na san zaka tuna lokacin da aka yi ta wannan dambarwa.
Dan ba manta ba, a lokaci akwai lokacin da shi kansa Sanata Ndume sai da ya shiga matsala.
Sai da ya shiga matsala tun da shi ne wanda ya tsaya masa.
Dan shi ma sai da aka ce ya kawo kansa.
Aka neme shi aka rasa, sai aka ce kawai a kama shi sanatan da ya tsaya masa.
Shi ne.
Ka san sai da aka kai shi ma ajiya fa gidan yarin na Kuje.
Gaskiya ne.
Sai da ya yi wurin kwana 5 fa a can. Abin ya ɗauki hankalin al'umma lokacin da ake kan ganiyar shari'a. To sai gashi ajiya ƙarshen tuka-tiki aka ce tuk.
kotu An yanke masa hukunci.
Ya karɓi sakamako.
Amma
abubuwan da ake zargin shi aikatawa.
Wataƙila zai ɗauka ƙara ai ko?
Au haba.
Shi ne ce wataƙila ai.
Mafi yawanci da ma shari'o'i mafi in dai ba cewa akai kotun koli ce da ake ce mata daga ke sai Allah ya isa ko? In dai ba ita ce ta yi hukunci ba, mafi yawanci za ka ga akan iya samun damar ɗaukaka ƙara ko?
Haka ne.
To sai dai ka san masana shari'a kuma fagen su ne, ba mamaki a daftari na kundin shari'ar akwai waɗansu shari'a ko ƙa'idoji da za su sa a iya ɗaukaka ƙarar ko saɓanin haka.
Gaskiya ne.
Ka san wata shari'ar akan bayar da dama a ce daga ranar da aka yanke hukunci zuwa wata ɗaya ko kwana kaza, in mutum bai gamsu ba ya ɗaukaka ƙara. Idan waɗannan kwanaki kuma suka zo suka wuce, to hukuncin ya tabbata a kansa kenan. Kuma ka san in kwanakin suka wuce wanda aka yi ma shari'a bai ɗaukaka ƙarar ba, ko da fa yana da niyyar ɗaukaka ƙarar, in dai kwanakin sun wuce to dole ya haƙuri, hukunci ya riga ya hau
kansa. Gaskiya ne. Ka san shi dan wato akwai lokacin da ya magana shi kansa Menon ya ce ana masa wannan abu ne ba saboda akwai wani abu da zai fallasa. San an hana shi ganin shugaba Muhammadu Buhari.
An hana shi.
Domin akwai wani abu da idan ya faɗa za a iya allura za ta iya tono.
Za ta tono garma dama mana. Kuma ka san su kansu jami'an EFCC sun ai ba su sha ba a hannunsa, ya ce yana da zargin sa, ya samu hujja cewar da yawa yawansu sun karɓi kuɗi. Akwai waɗanda sun ma bar EFCC din. Akwai waɗanda kuma a yanzu suna EFCC. Iya san su sun karɓi kuɗaɗe na cin hanci saboda kawai ana son a yi masa wannan abin da aka yi mara.
Haka ne ce.
Eh. Ka san abu ne da
ƙasar ta mace dan uwa ba wanda zaka ce kai tsaye ka zo ka ce ka yarda da shi 100 A yanzu a wannan yanayin da ake
To dama. To gurɓacewar shugabancin namu kuma duk shi ya haifar da Eh.
yayi yawa. Yayi yawa.
To shi yasa al'amarin irin wannan gaba ɗaya kawai sai dai ka gani kai a matsayin ka na ɗan kallo talaka, ka yi addu'a Allah ya sa abin da duk za a yi ya kasance sila ne na samun alkhairi gare ka cikin mulkin da ake maka.
Yanzu kaga ko maganar wannan wahalar man da aka fara. Akwai wani mai gidan mai da muka ɗan zanta da shi yake cewa gaskiya su a can wanda suke ɗebo mai ne aka ƙara musu kuɗi su ma.
Ikon Allah.
Sannan in ka ɗauko ka kawo nan in ka ƙara kuɗi matsala. To shi sa da yawan sai suka haƙura.
Ikon Allah.
Ita kuma NNPC ta ce ba ta ƙara kuɗi ba.
To shi Sosai kuwa.
ko ajiya na ga sanarwa. Amma shi ya ce su tabbas su sun ki ɗaukowa ne saboda an ƙara musu ko ₦8 ne a kai.
Ka ji fa.
In ka ɗauko in ka sai da shi a wannan 165 ɗin nan faɗuwa kai.
Kai ne da faɗuwa?
Eh. Ba abin da ka samu sai ma ya shiga cikin uku da aka yi.
To kaga ko ai akwai matsala.
To ka kuma matsayinsu na 'yan kasuwa suke ganin hakan.
To amma su waɗanda ake suke cewa sun ƙara musu, su kuma ba su da na sama da su da za su yi musu faɗa ne su ma.
Eh to ai shi shugaban kasa ba shi ba ne, shi ma minista ne ko?
Shi ne babban ministan mai.
To kaga ai yayi shiru.
To ai wata bai san abin da yake faruwa ba ko?
Eh ina ji to. Wataƙila baya ƙasar ai.
Ai sai a yi masa uzuri ko?
Wataƙila sai an masa waya.
In ka buga wayar ma ba lallai ai ka same ta a kullum ko?
Haka ne.
Ba mamaki kuma ya sani wataƙila da saninsa aka ɗauki duk matakin da aka ɗauka, kuma wataƙila gwamnati ko su mahukunta suna da cikakken dalili ko hujja da ta sa aka ɗauki matakin.
Amma wasu na ganin wani abu faɗan uwa. A rabon da a sami irin wannan matsalar man fetur a ƙarshen shekara, tun shigo gwamnati nan an ɗan sun yi wannan ƙoƙarin na daƙile samun matsalar man fetur a irin wannan lokacin na ƙarshen shekara. To wannan da iya cewa gwamnati ta ɗan fara samun matsala kenan.
To ai yanzu ka san Ana fa iya cewa da abin da ka gani a batu na harkar man fetur kamar babu ruwan ma gwamnati.
Ta zara hannunta?
Eh. Total deregulation ko? To amma a kwanakin baya minista ta faɗa cewar zuwa ƙarshen shekarar nan za a ci gaba da ba da tallafi.
Da sun ce sai zuwa yawa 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 sai zuwa wajen ko watan uku ne da za mu shiga na shekara mai zuwa, sannan za a cire hannu gaba ɗaya.
Na sabuwar shekara za a tsame hannu gaba ɗaya ko?
Eh, gwamnati za ta bar kawai kasuwa ta sai da kayanta. Shine abin da suke so su yi.
Zuwa wannan lokaci ne kuma masana tattalin arziki suka ce a wannan lokacin ne kuma za a gane dan a lokacin ne za a ga farashin man ya wuce duk yadda ake tsammani ba.
Za a ƙara ɗanɗana kuɗa ba. Kaga na farko dai abinci zai ƙara tashi kenan.
Kai,
Tunda dai yanzu sai ɗan uwa kana ganin idanka gashi nan sai uwai abinci ake a gurare daban-daban.
ka gani?
Tireloli ne suke kara kaina a Kano.
Shi ne. Duk wasu manyan manyan sto.
Ko zuba kayan abinci ake ana rufewa saboda kawai ana tunanin cewa wannan damunar ba a samu amfani da yawa ba, to za a yi yunwa.
Ni ban taɓa ganin damunar da ta zo ta wuce ma aka sami irin wannan yanayin da abinci, kayan abinci ai ta shigo da shi cikin kamfanoni, ana ta abin ni ma ya bani mamaki ne.
Ana ta ɓoyewa. To kuma yadda ka san kamar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya san me yake faruwa a kansa aka yi wa tambaya wadin ilimi masu ɓoye abincin nan. Saboda sun san zai wahala.
A'a, in dai zuba abincin da niyya ta ɓoyewa ce sai ya tsada dama a sayar, ai malaman mu sun daɗe suna faɗa cewa wannan laifi ne.
Eh. To ka gani, to ai dan uwa.
Amma idan wanda ya zo ya ajiye ba ya ɓoye da zummar ya yi tsada ne ya sayar ba.
Eh.
Wataƙil ɗan kasuwa ne tun da ya noma da yawa ne ko ya saya da yawa, ya nemi gurin da zai ajiye shi a hankali a hankali yana ɗiba yana sarrafawa, to wataƙila wannan kaga sai a kyautata masa zato.
Yauwa. Ya rinka fitar da shi ba? Shi ma haka aka ce idan kai ka noma da kanka kuma ka ajiye ko kuma zuwa wata ƙasar ka siyo.
Yawwa.
Eh, to amma idan dai muka ga ana ta shigo da motocin nan dan uwa abin tsoro ne.
Haka ne.
Ana ta zuzzuba abinci ana ɓoyewa saboda wataƙila talaka zai ɗanɗana kuɗarsa a nan gaba.
Gaskiya dai talaka bawan Allah.
Sai ya je ya nemo abinci.
Allah ya mana maganin duk matsalolin da suka dame mu.
Amin amin.
Idan ma tsadar zai yi, Allah ya hore wa talakawa da masu ƙaramin ƙarfin kowa, Allah ya hore masa hanya da zai iya biya saya din.
Kowa ya siya ba? Amin amin.
Ka san dai babban tashin hankali ai shine a ce baka da abin da zaka saya din.
Gaskiya shine. Kuma dai kabarin
Yin tsadarsa in dai Allah ya hore ma kuɗin da zaka iya saya din to da sauƙi sauƙi
an gama an wuce gurin. Kuma dai shi dai kabarin mai kuɗi ne talaka da iri ɗaya ne.
A to ka bari A wata ƙila sun ga dama su ka san akwai waɗanda ai ake zuwa a yi musu
Yawwa shine ai. Ake musu har tile ko?
wasu ma an ce a akwata ake saka su tukunna kafin a saka ko?
Allah ya kyauta. Kai Allah ya kyauta dace.
Amma dai ma'auni na hisabin duka iri ɗaya ne.
Yawwa shine.
Tambayoyin da za a yi duka iri ɗaya ne ko?
Ta wani malami ya ce mutum ba zai raina kansa ba duk kuɗin sai lokacin da za a zara ran. Eh, zai san shi ba a bakin komai yake ba. Duk wannan kuɗin da ya tara da boye-boyen abinci da ta da susuma da abubuwa sai a lokacin zai raina kansa.
Duk kuma duniya da ake yi wa.
Eh, sai a lokacin zai raina kansa. Ya ce ina ma kuɗin nan da na tara fito da shi na ringa unguwanni unguwanni ina rabarwa.
Ina ma ƙwarai. Kuma ka duba falalar ciyarwa da ake magana. Amma tai,
Amma shi wani so yake azara abin a samu matsala.
Allah ya mana maganin matsalolin da suka fi ƙarfin mu.
Amin amin. Yau ma cikin
Allah ya shirya da mu ma zakatun mu, ya shirya da mu baki ɗaya.
ya amin amin ya Ibrahim.
Yawa mai sauraro lamba.
To lambar dai 09024414961, 09024414961 ita ce lambar da za a turo da sako. Ka san kwanakin baya na so ta magana ta kuɗin marayu da aka yi suka yi bacin dabo a wannan kotunan shari'ar musulunci.
Bare ku kayi wannan maganar.
Ana maganar
Kamar a yanci da rayuwa ma aka tattauna abin kace ko ina inda ranka ne ko?
a cikin inda ranka aka yi maganar akalla kuɗi sun doshi miliyan 1000 kuma ba mutum ɗaya ba ne ya ci.
Kace ba.
Dan ko ne unguwar da muke zama an nuna man gidaje da hukumar anti-corruption ta nan Kano ta yi musu jan rubutu, ta tashi mutane, ta tashi 'yan ciki, gidajen haya ne aka gina su. An ce wanda ya mallaki wannan ce ya ɗaya daga cikin wanda suka ci wannan kuɗin marayu.
A yadda ake zargi.
Eh, a yanda suke ake faɗa gashi na an rubuta daga hukumar ta anti-corruption ta Kano ta ƙwace wannan gurin.
Ikon Allah. Wai ni kai shi ne fa.
Kuɗin marayu.
Kuma malamai suna faɗakar da azabar wuta ce ba kake zubawa ciki a lokacin da kake cin dukiyar mara.
Eh, wannan abin da yake ba magana kotunan shari'ar musulunci wai.
To ka gani in a ce a kotunan ma bature ne abin ya faru, amma kotun da ake hukunci da Alkur'ani
Eh, sai a wani amma ta shari'ar musulunci. A nan aka dinga ɗaiɗaiɓe kuɗin marayu.
kuma a ce a nan ne za a yi abin da ya kai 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 kai.
Wallahi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Abin da ya ba daɗin ji.
Shi isa ne ce maka ka ba mu da abin yi sai dai addu'a Allah ya shirye da mu, ya shirye da zakatun mu.
Wato dan uwa talauci.
ya Dora mu a hanya madaidaiciya, ta farki madaidaici.
Amin. Kowa sai tunanin shi kowa da zai
Hannu baka hannu ƙwarya, eh. Kuma wato kamar mantawa ake yi da mutuwar.
Shi ne abin da na faɗa.
Mantawa ake yi da cewar zafa a mutu, akwai ranar ƙarshe ko?
Wallahi.
To ai shi kenan.
Muna sa mu dace.
Lokaci ne rai dai.
Haka. To kashi an fara turo da saƙonni.
To me suke cewa?
Ayya salam, barka da hantsi. A muna muku fatan akan idan an kama hadimin gwamnati da almundahana, zancen teburin mai shayi ne kawai, ba wani abu za a yi ba. Mulkin kama karya ake. Sako daga Abdulfatah Coach Multara. To shi yana tunanin wannan kamar drama sai kenan.
Amma kuma in haka ne ai yayi mantuwa. Ai shari'a tana yin aiki, akwai masu ido da kulli da yawa da an kama kuma har yanzu suna gidan yari. Sai dai kawai abu ɗaya da zai ce, mafi yawanci inda ake ɗaure waɗannan manya-manyan hamshakan da aka samu da satar dukiyar al'umma, za ka ga su guri ne mai kyau, VIP ko?
Ake ajiye su.
A gidajen yaro ma za ka ga gurin da ake ajiye su.
Kuma abinci ma ka musu ake da gida.
Yawwa, kuma ba gama garin guri ne da zai zama irin ƙazamin guri irin yadda dai yakubayi suke zama a rayuwar gidajen gyaran halin ba.
Ai su elite ne.
Eh, tunda dai su satar tasu ta musamman ce kenan ko?
Yawa Suna an tatso wani abu, kaga ai za a dan ba su kula.
Shi yasa ake ba su kula
Kai kuma tunda baka da komai.
Ka san tsari da salon yadda al'amura suke na bambancin ɗaure masu laifi ne a ƙasar mu.
Gaskiya.
Wai an sha bamban tsakanin babban baraho da ƙaramin baraho.
Daga nan bara yau baran akuya shi akwai inda ake kashi da za a takure shi ki zama da kwanciyar kifi. Yawwa.
Amma duk wanda yake miliyoyi ne shi yana ai na musamman ne, sai dai a ɗan bashi wuri na musamman.
Miliyoyi kuɗin Ya ɗan yi lokaci ya ɗan fito.
Katifar ma in ya ga dama ya ce ba ita zai kwanta ba, za a iya kawo masa wata katifar ko? Kasan duk bayanai masu kama da wannan sun fita a baya na hujjoji da suke tabbatar da irin waɗannan abubuwa.
Haka.
To amma dai gidan da iri ɗaya ne, kuma rashin samun yancin fita a je a yi walwala a gari iri ɗaya ce. To kaga ko ba zai ce ba a ɗaurewa ba.
Haka ne.
Ana yin hukunci. Magana ce ta kawai fatan da ake ai daman ba wai hukuncin ma ake so a riƙa yi ba. Ya zama hukuncin yana tsoratar da mutane kada su yi abin da zai zama ya saba da shari'a ko ya saba da ka'ida na zamantakewa da dokokin da suka tanadi zamantakewar al'umma a ƙasar baki ɗaya. Ko?
Wataƙila kun sa na ga shugaban ƙasa zai sa hannu a wata doka ta cire wannan
rigar kariya ko?
Ga masu mulki.
To
Wai har gwamnoni kenan?
Eh.
Yanzu sai a tuhumi gwamnati.
To shine dai ban sani ba kuma dokar haddashi a karan kansu ta haɗa ko. Kasa akwai masana da suke ganin cewa yin wannan zai haifar da tsaiko da matsaloli kala-kala a gudanar da mulki. Domin mutum yana cikin mulki yana yin wata ɗansa abubuwa da sun shafi ci gaban al'umma. Idan ya zama yana da irin wannan matsalar, to shikenan tunda ba rigar kariya, sai kawai a zo a kama shi a tafi da shi. To shi yana abubuwan da yake yi dan al'umma din kuma sai su zo su tsaya. To wannan kalubalen masana suna ta haska shi a lokacin da ma ake ta magana akan wannan dokar. To amma kan san mai ɗaki kuma shi ya san inda yake masa yoyo.
Gaskiya ne. To ba ce bakanku da asuba cikin shirin ku da ya gabata na tambayi magana akan batun fitilun bayar da hannu akan tituna cewa ana zargin da gangan ake kashe su. To a satin nan wani rahoto daga wata kafar yada labarai da ta fitar cikin wannan rahoto, shugaban hukumar Karota ya haska cewa da gangan aka kashe su. Don Allah ku yi kira gwamnatin jihar Kano da taimaka ta cigaba da kunna waɗannan fitilun bayar da hannu. Daga Nazifi Ibrahim Galinja Madobi.
To fitilun bayar da hannu danjoji kenan.
Danjoji da gangan aka kashe su. In ji shi ya ce wai ya ji a wata kafar yada labarai shugaban Karota ya faɗa. Suna sani suke kashewa.
To
don me yasa?
To shine dai abin tambayar. Kuma ka san mutuƙin akwai fa wani hali na mutanen mun Nura, ba sani ba ko ka kula. Danja gashi tana yi fa a kunne. Amma in dai ba jami'i ko ba za a bi ta ba, ba za a bi dokar ta.
sai an Gaskiya ba za a bi ba.
Kana kula da wannan magana?
Haka ne mana, ai kowa ba ya san wannan ba.
Don shi da jami'i a kusa ne wanda ka san in danja ta tsaya doka yawwa, sannan shi ne sai abu doka.
Shi ma jami'in ya
Ni abin nan na mutanen mai abin yana daure min kai Nura.
Sai a hankali mana.
Allah ya kyauta.
Kowa sauri yake ko ina za shi.
Kowa kansa kuma ya sani.
Rashin haƙuri na 'yan sakanni, na 'yan mintuna, sai ka ga ya janyo gosulo da gurin zai cushe sama da awa guda ka kasa warware shi.
Idan wa ko wannan titin da ake yi, ana aikin titin round ɗin na Hotoro. Ai akwai titi da ake yi, wani kure yake ake ce mishi, hanya da ake ana yin kwalta. To mutane ko sun ga kwalta.
Hanya zuwa garin ku da zaka ce.
Unguwa ko gari. Sun ga an yi kwalta, so sai ake kuma yin abin da ya wuce tunani. Babban mota yana gudu, mai karama yana gudu, kowa ya ga kwalta.
Kaji ai.
Kuma yanzu motocin da suke irin lodin nan da suke can sama suna ta zamewa, suna faɗa gidan mutane. Ko ajiya na ga wata mota ta yi ta daki gidan wani bakin titi.
Ka gani. To ka gani.
Saboda ni ta bakin naka dai, mu dai sai a hankali kawai.
Shine mu ma sanin ya kamata yana yin karanci a zakatan mu ai. Ai shi yasa ka ji ina ta cewa mu yi addu'a kawai Allah ya shiryar da mu gaba ɗayan mu.
Sai a hankali.
Eh, ya shirye mu, ya shirye zakatan mu, ya dora mu a hanyar daidai.
Ka yi irin wannan lodi ka bi wannan hanya.
Kuma ka ce za ka ringa fallawa a guje.
So ba dole a zame ba. Ya je ya riƙe gidan mutane.
Wai har sai an zo an sa masa wannan abin da ake gindayawa a titi mai tudu. Wai shine mutum ya san cewa zai tafi a haka.
Sai na ga yan unguwar da suke hanya ko taro za su na ga sun dan sun ginta wa abubuwa, dole sai ka yi haka dan yi kwana za ka yi saboda a rage wannan guje-guje.
Ka gani. Mu leƙa sashen mu na talami za ka kuma bakin nan ko.
To shi kenan.
Mai sauraro, shirin Barka da Hantsi yake zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda bakinmu da za mu tattauna da su tuni sun halara cikin wannan zaure. Kuma shirin dai a wannan safiya cikin ikon Allah yana fatan yin duba ne ga matsaloli da ke kewaye da harkoki na masana'antu, kasuwanci da kuma ayyukan kwadago, tare da jin matsayin gwamnatin jihar Kano a batu na kwararowa ko shigowar baki 'yan ƙasashen waje cikin kasuwanninmu da wasu bangarori na harkokin sana'ar neman abinci a yau da kullum. Kuma bakin namu sun hada da kwamishinan ma'aikatar kasuwanci na gwamnatin jihar Kano, Barista Ibrahim Muktar, da kuma shugaban ƙungiyar Jari Bola ta ƙasa, wato Association Carton and Waste Recycling Dealers of Nigeria, Comrade Salisu Aliyarima. Honorable Commissioner, shirin Barka da Hantsi yana maka maraba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, shugaban ƙungiyar Jari Bola na ƙasa, Comrade, kai ma muna maka barka da shigowa wannan zauri namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, za mu ɗauki maudu'in da faɗi kamar yadda muka gaya masu sauraro. Mun san a kwanakin nan akwai labarin da ya ɗan fi yawo a zukatan al'umma, musamman a fage na ɓangaren sana'ar jari bola da kuma yadda ake samun shigowar waɗansu daga cikin baƙi a ƙasashen ƙetare suke neman ƙwace irin waɗannan damammaki daga al'ummar mu, wadda ƙungiyar ku tana da ruwa da tsaki kan waɗannan al'amura, comrade. To amma kafin mu je ga wannan batu, harkoki na kasuwanci da sauran batutuwa da suka shafi masana'antu, musamman a jihar Kano da ake mata kirari da cibiyar kasuwanci, abu ne da daɗewa yana da ƙalubale. Kuma can baya-baya mun taɓa karɓar bakuncin mai girma kwamishina a wannan zaure namu. Ka gaya mana kaɗan daga cikin irin manufofi ko shirye-shirye da gwamnati ke yi domin bunƙasa wannan fage na harkokin kasuwanci ɗin da tallafar hanyoyin dogaro da kai ga al'umma. A wannan karo ban sani ba, a taƙaice me zaka iya ƙara mana da shi na shirin da gwamnatin ce domin ganin an bunƙasa masana'antu da kuma samar da yanayi mai kyau da al'umma za su ci gaba da dogaro da kawunansu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaman yadda Ibrahim dan uwa ya faɗa a gabatar wasu cewa ita Kano ƙasa ce ko gari ne mai ɗimbin tarihi a harkar kasuwanci. Kusan duk Najeriya, ƙasar Najeriya, babu mai tarihinta na kasuwanci tun kafin Bature ya zo ƙasa ko gari na Kano yake kasuwanci. Manufa, tun kafin a kafa ƙasar Najeriya ake kasuwanci da gari na Kano. Tun lokacin mulki na sarakuna ake fatauci, baƙi suke shigowa Daga ƙasashe tun daga Central Africa, su Morocco, su Ghana, da Laraba irin na Algeria da Sudan da sauransu, zuwa Niger, Chadi. Mutane suna shigowa su kawo kaya, su sai kaya, su tafi da shi. Haka mutanenmu ba a bar su ba, ba malalata ba ne. Haka su ma suke fita neman arziki ƙasashe daban-daban, har zuwa su Ghana, wanda yanzu ga 'yan uwanmu nan da yawa har sarauta ce da su, har takara suke a wasu ƙasashen, saboda kafuwa da suka yi da tarihi da suke da shi na nema da neman arziki. Da wannan tarihin da kuma ƙoƙari da magabata suka yi da kuma shugabanni na wannan zamanin suka yi da addu'o'i na magabata da na malamai na yanzu, har yanzu Kano tana riƙe da wannan kambun manufa. Harkar kasuwanci har gobe tana nan a garin Kano, kuma nan ne ake tahowa a nemi sauƙi daga garuruwa kusan ko'ina daga cikin Najeriya, saboda in ka shigo da kyakkyawan niyyarka da ƙwazonka, ko daga ina kake, ba ka rasa abin da za ka yi. Kuma in Allah ya yarda ka riƙe shi, za ka ga ka tashi ka zama mai arziki. Sannan ga halayya ta Kanawa ta karɓar baƙi. In ka zo ba za a kyamace ka ba, za a karɓe ka hannu bibbiyu har ka zo ka wuce. Wanda ka tare 'yan garin ma ba wanda zai hana ka. Da haka Kano ta bunƙasa, kuma har gobe Kano tana bunƙasa akan wannan al'amura. Amma kamar da ɗan uwa ya ce, ita rayuwa ba ta rabuwa da ƙalubale a kowane ɓangare, ba kasuwanci ba. Mun ga ƙalubale kala-kala, kuma kowane zamani na irin nasa ƙalubala. Amma babbar nasara shine cewa shin ƙalubalen an ƙyale shi ne ko kuma ana yin ƙoƙari don a cin masa, a yi nasara a kansa? Kusan wani lokaci ma masu nazari suna cewa shi ƙalubale kamar wani taki ne na ƙaimi, wato ya zaburar da kai ka tashi tsaye. Idan babu shi, wani lokacin zuciya tana mutuwa, sai kuma kai ƙasa ka dankare. To ƙalubale ba za a iya cewa wai illa ba ne, amma wani wato ƙaimi ne cewa tashi ka taimaki kanka ko ka taimaki garinka da sauransu. To wannan ƙalubale da muke ciki a wannan zamani, duk da rashin lokaci isasshe, a wannan zamani muna da ƙalubale kala-kala. Muna da ƙalubale wato na korowa baƙi na ƙasashen waje can nesa, ba irin baƙi da muka saba da su ba, wato irin kamar ƙasashe irin da su China, da yadda suke ƙwace kasuwanci a cikin garinmu a hankali, cikin ilimi, cikin hikima, da kuma sakaci na 'yan uwanmu wasu 'yan kasuwa da suke biye musu, wato su fi son su fiye da 'yan uwansu a 'yan gari wanda suke al'ada ɗaya, wanda watakila kaka da kakanni ma an zauna a kasuwa ɗaya, ga da abin aka yi, amma sai ka bi wancan ya karya ka, ya karya makocinka, ya ɗauke arzikin saboda ɗan abin da za ka sa aljihunka, ba tare da tunani mai dogon zango ba. Ita ɓangaren gwamnati tana ƙoƙari matuƙa ta gaya za ta yi ta bunƙasa kasuwanci. Mai sauraro zai so ya gane cewa shi kasuwanci na 'yan kasuwa ne, ba na gwamnati ba ne. Gwamnati ba 'yan kasuwa ba ce, amma rawar da ake so gwamnati ta taka shi ne ta tabbatar yanayin na kasuwancin ya yi daidai da yadda wato harkar kasuwancin za ta gudana ba tare da tasgaro ba. Wannan a wannan gwamnatin ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, in aka kalla muhimmin al'amari mafi muhimmanci shine tsaro. Babu wani abu da yake taimakon kasuwanci irin tsaro. Idan tsaro babu shi.
Ba wanda zai shigo garin ka siyan kaya saboda ya san zai asarar jarinsa, ko ya ta ransa ko ya ta lafiyarsa. To in aka lura za a ga Kano cikin ikon Allah da ƙoƙari da gwamnati ke yi da addu'o'i da jami'an tsaro da suka tsaya cak, za a ga Kano ta sha bamban wajen tsaro a yankin arewacin Najeriya. Za ka ga an auna Kano an ce ita ce ma tafi kowace gari wato a ƙasar Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan shi yasa har gobe ba a daina shigowa Kano ana siyan kaya ba, ana fita kamar yadda aka saba. Har yanzu kasuwanci yana motsawa. Idan muka tuna can baya lokacin farko-farkon da Boko Haram suka fara hare-hare a cikin jihar Kano, sai da kasuwanci ya tsaya cak saboda fargabar me zai zo, me zai je ya kawo. Suna lokacin da aka fara kona mutane a cikin masallatai da sauransu. Amma yanzu saboda wato dagewa da gwamnati wajen ba da tsaro ta hanyar shigo da wato kimiyya da fasaha cikin harkokin tsaro wajen tallafawa wato jami'an tsaro, yanzu ina tabbatar maka daga wasu ofisoshi na jami'an tsaro za ka iya hango dajin Falgore kana zaune a cikin birnin Kano, me yake faruwa da sauransu, da kyamarori na tsaro, wanda wannan dajin yana daga cikin hanyoyin da su irin wayannan miyagun masu mutane masu miyagun hali suka so su kama, kamar yadda suke yi a wasu garuruwa don su cimma burinsu na sace mutane da sauran abubuwa. Amma sanadin wayannan kayayyakin aiki na zamani da motoci da suke iya bin wato mutane masu mugun hali a kama su, za ku ga ku kanku 'yan jarida za ku ji kuna faɗar yadda miyagun sun shigo daga wani gari sun yi sata ko sun sato mutum, amma sai ka ga suna shigowa Kano an kama su. To Allah ne ya so, amma kuma akwai kayan aiki na zamani da ake bi wajen bin su a san a ina suke, a bi su a ɗauko su.
Gwamnatin jihar Kano da ita ta samu da
Kwarai kuwa, gwamnati ta tallafa wa jami'an tsaro, saboda shi harkar tsaro in ka ce na gwamnatin tarayya ne, a ka cuci wato al'ummarka. Tsaro na mutanenka ne, na kowa da kowa ne da yake zaune a garinka. Saboda haka in aka haɗa hannu aka tallafa wa su jami'an tsaro, ba shi da wata illa. Haka
duk da yake a taliki ko bayanin da ka shimfiɗa a wancan karo ma da muka karɓi bakuncin ka a wannan zaure, ka faɗi bayanai masu kamanceceniya da wannan, wadda a yanzu ma ka yi ƙarin haske kan ƙoƙarin da ake musamman a wannan fage na tsaro. Amma kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci tsawon shekara da shekaru da kuka zo gadon mulki, babu wata doka da kuka yi wadda za ta bunƙasa harkokin kasuwanci ko kuma matsayi na alaƙar 'yan kasuwar gida Najeriya ko jihar Kano da baƙi da suke kwararowa daga ƙasashen ƙetare ɗin nan. A yanzu an kalli wannan a matsayin shine babban ƙalubale da ke damun al'umma. Baƙi suna zuwa suna mai guraben da ya kamata a ce 'yan gari su ne suke da waɗannan damammaki, kamar yadda mu idan mun fita wasu ƙasashen ba za mu iya samun damar yin irin wannan ba tare da bin ƙa'idoji na irin kasuwanci da waɗancan ƙasashe suka shimfiɗa ba. A nan ban ji kayi magana akan doka sabuwa da ake aiki akan ta da za ta samar da wani daidaito ko tsari ga matsayi ko iya hurumin bako da zai shigo jiha idan zai yi harkar kasuwanci ko wani abu kama da wannan. Menene matsayin gwamnati ne akan?
Wato matsalar farko, bara fara ce maka matsalar mu akan wannan ba matsalar doka ba ce. Wannan halayya da kake gani da mamaye kasuwanci da baki suke yi ba shi da alaka da doka. Akasari zan iya ce maka halayya ta wasu daga cikin mutanenmu 'yan kasuwa ta rashin kishi, ta rashin ƙaunar juna, ta rashin bawa jami'an tsaro goyon baya wajen fitar da irin wayannan baƙi masu muguwa aniya. In ka kalla ita Najeriya, akwai immigration wanda hukuma ce wato mai kula da shiga da fice ta baƙi wadda take ƙarƙashin gwamnatin tarayya, kuma akwai dokar da ta kafa ta, akwai tsare-tsare wanda kowane bako wanda zai shigo.
Cikin dokar ta akwai hurumi na ɓangaren kasuwanci?
Eh, da ya ji Wato ita Immigration Act ya ba da tsare-tsare na ma me za ka yi in ka shigo Najeriya. Wato tun daga neman biza ka ta Najeriya, ko daga China kake ko daga ina, sai ka cike fom, ka faɗi kai wane ne, ka cika takardunka. Su kuma ƙwararru a wannan fili za su yi nazari, a kirawo ka, a yi maka interview kamar yadda mu ma an za mu fita ƙasashe ake mana. Sannan akwai tanaji cewa garin nan ka zo me za ka yi, za ka zo hutu ne na kwana nawa, kasuwanci za ka yi wane iri, a sarrafa abubuwa za ka dinga wane iri. To wannan ƙwararru su za su yanke cewa to za ka yi kwana kaza ko shekara kaza, kuma ga sana'ar da za ka yi a ciki a rubuce. To idan ka shigo, saboda sakaci a watakila da son rai na mutanenmu, waɗannan abubuwa a rubuce suke a jikin biza ɗinsu da wasu takardu. Saboda haka ba za ka shigo ƙasar Najeriya ba kana ɗan China ko ɗan wata ƙasa, ka sauko ƙasa kasuwanci mafi ƙanƙanta na can ƙarshe, wato wanda daga shi sai mai amfani da kaya, wanda ake cewa retail da turanci, ba za ka shiga ciki ba, ba za ka zo ka hana 'yan ƙasa wato yin wannan harkoki ba, ba za ka iya ba. Amma sai mutanenmu sai su karɓo su, sai su zo su yi musu ungulu da kan zabo. Yanzu misali, idan ka je Kwari, to wuya ka ga ɗan Cana a cikin kanti yana cewa kantinsa ne, ku zo ku sai kaya. Mutum za ka gani ɗan asali mai tarihi da hularsa da komai.
Amma ta ƙarƙashin ƙasa kuma jarin nan ɗan Cana ne.
Amma kuma ta ƙarƙashin ƙasa ɗan Cana ne. Amma shi kuma wannan mutumin da za ka je zai rantse maka, ya ƙara rantse maka cewa kantinsa ne kuma kayansa ne. Duk wata kariya ko haraji mutanenmu suka je karɓa, wannan mutanen tun da caji na haraji na bako daban yake, amma wannan mutanen su ai kantinsu ne, su kantinsu ba na bako ba ne, su nasu ne, su kaza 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 kaza. To irin wannan halayya ita ta kori mutanenmu da yawa daga kantin Kwari da sauran kasuwanni. Ka zo an sa maka kaya, ka zama wato wakili mai karɓar kamasho, kamashin kake yi, amma ka san cewa kashe 'yan uwanka kake yi, za ka kore su daga cikin harkar kasuwanci. Saboda me? Ɗan Cana misali, shi zai yi kayansa a ƙasarsa da injina na zamani. Idan za ka yi kafa irin wannan kamfani a Najeriya, watakila sai ka ɗauki ma'aikata kamar 1000. Shi kuwa saboda ci gaba na zamani da yake yana gaba da mu da ilimi, sai ya ɗauki ma'aikata 100 ya ishe shi. Saboda haka da komai da komai da zai yi, kayan da zai fitar suna da arha, saboda cost of production ɗinsa, wato kuɗin da ya kashe wajen sarrafa komai da komai kafin ya fitar da kaya akwai sauƙi, biyan ma'aikata akwai sauƙi, saboda kaɗan ma ya iba, saboda injina yake amfani da su na zamani, man fetur ko kuma energy kuma wani iri yake amfani da shi ya yi nisa, zai san yadda zai sarrafa injinan ba su sha mai da yawa ba. To idan ya kawo ƙasarka, ba yadda za ka yi ka ja da shi ka ce kai kuma a nan wajen ga naka, ga yadda za ka yi. Amma inda illar take, daga sun kawo kayan nan a ƙa'ida sai su siyar wa ɗan Najeriya, wato dila kenan a wholesale. Shi kuma ɗin
Wannan ka'idar da kasuwanci ya shimfiɗa kenan a harkar jihar.
Ƙwarai kuwa, a Najeriya gaba ɗaya. Kai da ka kawo kaya, ka yi production, ka shigo da kaya, sai ka siyar wa dillalai wanda ake ce musu dealers, manya-manya masu ƙarfin jari, su kuma su saukowa na ƙasa da su har a zo ƙarshe, wato mu masu amfani da kayayyakin. Amma saboda sun ga yanayin yayi musu, sun samu 'yan uwansu masu son zuciya a cikin 'yan kasuwa, sai su karɓi kayansu su biya musu kuɗin kanti da sunansu, amma 'yan Cana suke biyan kanti, kaya na ɗan Cana su sa. Manufa abin da ake so a cimma, duk ribar da za a ci, maimakon wancan namu da aka ya fara karɓar kaya ya samu wani abu, Tare da wanda suke aiki a ƙarƙashin sa, sannan ka sako ƙasa shi ma ya sayar wa da wani ya samu wani abu. Su sun haɗa ga baki ɗaya, sun waware, sun wawure, ya zama cewa wato su suke yi manufacturing kenan.
To wannan matsala Babu lokaci, zan so kai tsaye ka gaya mana wannan mataki gwamnati ta ɗauka akan irin wannan matsala ta saba da ka'idojin kasuwanci da aka shimfiɗa.
sannan su ne su ne retailer. To Wato shi yadda ka san gidanka, kana da matsala a gidanka, ni kuma makocinka ne, kuma ka san ina da maganin wannan matsalar. In baka gayyace ni ba, baka shigo da ni ba, baka bani goyon baya ba, ai matsalar ka taka ce, za ka yi ta zama a ciki. Duk da muna magana gwamnati ba haka ba.
'Yan kasuwa ba su shigo da gwamnati cikin lamarinsu
Abin da nake so na gaya maka shine cewa yayin da waɗannan masu ungulu da kan zabo babu su, gwamnati karab ta gama da matsalar, tunda akwai dokoki, akwai komai. To ka zo da ƙarfinka da komai za ka kama mutum ya ce kayansa ne, in ya koya abin sai ya fito maka da takardu kuma sunansa za ka gani, amma ta ƙarƙashin ƙasa kamfani na ɗan China ne, kuma ainihinsa in ka bi tarihinsa za ka bi kantin nasa ne, jarin nasa ne, amma cikin hikima, cikin dabaru da kuma wani abu za ka iya ce masa shashanci, da kansa zai saki, ya saki kantin, ya saki komai, ɗan China ya karɓe cikin hikima. Me hikimar? Za su loda maka kaya a misali masu yawa, kana takama kayanka ne, ka yi duk bishasha yadda kake so, amma kuma daga ƙarshe ba ka iya biyan su ba, sai su ta tura maka. Kuma me yasa ba ka iya biyan su ba? In suka ga dama, kayan da suka bayar yau a kan ₦1,000 a tamfa misali, gobe sai su ƙare wa wani kuma alhajin a kan ₦700 700, kuma design iri ɗaya. Kai da aka baka bashi a 1,000 ga ta cin 700 700, me ya rage maka? Dole ka siyar. In baka siyar ba, za ka yi kwante kuma shin katifa a tambaka za ta lalace.
Wannan shi yasa gwamnati ba ta da ƙwarin gwiwa na tunkarar matsalar kai tsaye a iya magana.
A'a, ba za mu ce ba. In ka kalla yanzu kwanan nan a cikin kishin jama'a da muke yi, ka san ba gwamnati ita ba ta mutum ɗaya ba ce, al'umma ka kake kallo. Ba wai dan wasu suna ɓata gari suna yin wannan harkoki da su a irin wayannan baki masu karya tattalin arziki ba. A'a, gwamnati ta al'umma ce. A cikin wani ƙoƙari shine muka yagi a bayan mun samu korafi daga wannan ƙungiya ta masu sarrafa kwali.
Wato na fahimta akwai mataki da kuka ɗauka ke.
Eh, ƙwarai kuwa.
To kafin mu ji matakin, bari in je ga Kwamar Salisu Ali Yarima. Fannin ku na diloli akan wannan sana'a ta jari bola. Bayanai sun nuna cewa an samu sakaci a baya, yara-yara da suke kewayawa su riƙa samowa suna kawo muku, kukan ɗiban kayayyaki irin waɗannan ne a kai su wasu daga cikin jihohin kudancin Najeriya. A can akwai kamfanoni wanda na 'yan ƙasashen waje ne da suke sarrafa ire-iren waɗannan kayayyaki. To tafiya tana tafiya ma sai bayanai suka nuna kamar sun shigo har jihar mu ko har cikin gida, sun zo suna neman su kankane komai ya zama kai tsaye su ake kawo irin waɗannan kayayyaki. Wai wacce matsala ce ta janyo irin wannan sakaci da aka yi ne?
Eh to, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani. A magana da ka faɗa gaskiya ne. Duk waɗannan kamfaninnika, musamman shi kayan da mu muke tarawa, duka suna kudu ne. Ba mu san dalilin su na shimfiɗa waɗannan kamfaninnika gaba ɗaya a kudu ba, su waɗannan 'yan China da India gaba ɗaya da suka zo. To amma dai mun san da cewa duk abubuwan da suke sarrafawa ɗin ma a masana'antun ana amfani da su a nan arewa. Misali ɓangaren kwali, idan suka yi kwalin akwai kamfaninnika kaman Amasco, akwai kamfaninnika kaman Aspera, duk suna su kwalayen, takardar da ake kwalayen a nan Kano, kuma suna packaging din, suna zuba kayan da suka sarrafa. To kaga ya kamata a ce ma mu a nan mun sami ita kanta masana'antar. To a nan ba zan ɗora alhakin akan gwamnati ba, domin ita gwamnati ba ta yin masana'anta, na 'yan kasuwa ne. Musamman wala Allah su ba su fahimci irin wannan kasuwanci ba ne da yasa ba sa ra'ayin su gayyato kamfanin 'yan ƙasashen waje su 'yan manyan 'yan kasuwa.
Manya nake magana, ba mu ɗin ba da muke ƙanana, mu ai dila ne, wato mu muna musu supply ɗin abin da suke sarrafawa ne. To ya kamata a ce a nan Kano mun sami irin waɗannan kamfaninnika, to amma dai sai zamana a jihar Ogun suka yi. To kuma sannan abu na biyu, sai zamana mu ɗin da muke neman irin kayayyakin, Allah ya albarkaci wannan jihar Kano da yawan jama'a. Yadda aka ce akwai jama'a, ana samun kwali, ana samun roba, domin za a ci abinci, za a ci abinci, za a ci indomi, makaroni, taliya da shauransu. To sai zamana su waɗannan kayan muke tattarawa. Idan muka tattara, sai mu matse, mu ɗora a trailer, sai mu kai musu waɗannan kamfanin, domin dole sai mun kai wannan kayan sannan su ma su samu abin da za su sarrafa. To Allah cikin ikon suka fuskanci cewa Kano tana daga cikin jihohin da suke da jama'a da yawa, kuma ake iya samun wannan kayayyakin. Kuma bayan ma na Kano din, akwai waɗanda ake kawo har daga jamhuriyar Nijar. Ni a nan ni ɗin nan da ana kawo mun kwali daga Nijar, daga Gombe da Maturu da sauransu. To sai suka dinga, sai suka biyo mu, sai suke irin abin da muke yi. Maimakon biyo mu din da suka yi su zo su buɗe ita kanta masana'antar, wacce ita ce muka fi buƙata a nan Kano. To sai suka zo, sai kuma suka yi buɗe collection center, wato center wacce ake
Cibiyoyin tattara irin waɗannan
kayan. To sai suke wa kansu supply. To ba ma shi wannan din ba ne shine matsalar. Babban matsalar shine adadin matasan da suke amfana da mu a wannan kasuwanci, domin kowa ya san cewa a Kano ɗin nan, garin nan, muna da ɗimbin matasa waɗanda wasu su 'yan jihar Kano ne, wasu su kuma sukan zo cirani ne neman abinci. To kuma dole idan aka ce yau an kasa samun abubuwan yi, kamar yadda shi mai girma kwamishina ya faɗa cewa Allah albarkaci jihar mu da harkoki na kasuwanci. To sai zamana muka lura cewa wannan ma harkokin kasuwancin ake nema a kashe ta wannan tsari, domin injinan da suke kawowa ko da yaushe, injinan da muke amfani da su na matsa kwalin, domin kwali ba za ka ɗauka ka zuba a trailer haka ba, bai fi ka ɗau tan 10 ba, amma inda za ka matse shi da inji ka sa a trailer, to kana iya ɗaukan tan 25, domin transportation, wato sufuri, shi ke cinye kuɗin kasuwancin. To mu injinan da muke amfani da su, duk da cewa na Chinese ɗin ne, amma suna da buƙatar manpower, wato aikin da mutum zai yi, matasa za su yi. To yanzu su waɗanda suke kawowa sababbin nan ba su ma da buƙatar wa operator ko suke da buƙata. Da zaran ka zuba musu kayan, wani waje zai je ya ɗaure, wani waje zai je kai har ya gama matse shi, ba buƙatar jama'a. Ina da buƙatar mutane wajen 58 a nawa warehouse ɗin na ɗaura kayan tirela ɗaya a kwana 2, awa 48. Su kuma suna da buƙatar kawai mutanen da ba su mutum uku ba su ɗaura kuma kayan tirela ɗaya a awa ɗaya. Kaga nan an ture. Ba wai mun ce ci gaban ne ba ma son a samu ba, a'a, ci gaba yana da kyau a samu manyan injina.
Amma gurabe na ayyukan yi da waɗansu matasan ba
Amma kuma guraben ayyukan fa, na farko kenan. Na biyu kuma sannan shine ita kanta a matsayin gwamnati, akwai abubuwan da ita gwamnatin ba ta iya amfana idan waɗannan 'yan China sun zo. Ni ɗin nan mun zauna da hukumar tattara haraji na jihar Kano, wanda suka bayyana mana cewa ƙungiyoyinmu suna daga cikin ƙungiyoyin da gwamnati ba ta amfana da su. A koda yaushe ana gina mana gadoji manya a nan jihar Kano. Mun san irin yadda ƙoƙarin da ita gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi. To zaka ga mota ta ɗauko kwali ko ta ɗauko roba ta shigo Kano, ta bi manyan gadojin nan, ta zo ta sauke. Wata ta zo daga Nijar, wata daga Bauchi, wata daga Gombe, amma sun zo sun sauke sun fita. Gwamnati bata amfana da kokobo ba. Kuma da muka je muka duba ƙididdiga, kwata-kwata abin da ake iya karɓa a hannun waɗannan 'yan China a matakin jiha, ban ce na ban san na ƙaramar hukuma ba, baya fi miliyan 5 a shekara. To sai muka ce, to ita gwamnati ce me yasa to ba a samu? Muka ce A'a, dukkan su waɗannan huɗu, kamfanin nuka huɗu.
A hannun duk mutum ɗaya ɗaya ɗin ko aka matsayin Na'am.
Sai muka ce to ai mu kuwa inda a ce ƙungiyar mu ce, misali mu diloli ma, amma aje magana ƙungiya a gefe, gwamnati tana iya amfana da abin da ya kai sama da miliyan 25 a shekara a jikinmu. Amma sai ga shi mota ta shigo da daddare, ta zo tsakar dare ta sauke ta fice.
Gwamnati bata amfana da kokobo ba. Kaga anan ma ya zama na cewa ba illar ba mu kadai aka yi wa ba, an yi wa gwamnatin mu ta ɓangaren kuɗin haraji, an yi wa kuma sannan ta ɓangaren matasan mu da suke samun aiki.
To kafin ka dora, za mu dan ɗauki saƙonni mu tafi rabin lokaci, amma masu sauraro, in kuna da saƙon tambaya, kuna iya rubuta saƙon SMS a lambar waya 09024414961, 09024414961. Kuna ma iya yin tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Nura Bello Garika.
Jallo ka zamo babba mai gidana a gaida ka. Ka fito mun fito da mu mun amince da tsarinka. Ga mu ko yanzu ko gobe Rabbana za ya kare ka. San mutane yawan kyauta su suke kara haska ka. Can kada hana wankan gefe ga jinin alimai gayya. Halin ƙwarai kwai shi kuma ta walle yayi manna mun koya. Raƙumi dole sai da kala na faɗa na yi ƙarawa. APC a ba mata wallahi ga zama mun yi gyarawa. Cikare walla sai kura sai bakule masu kamawa. Mata walle na mai malamu ne dan halali gurin baba. Wani sashen jirgin APC har tangal tangal yake.
Ahmed Matawalle mu je zuwa.
Ahmed Matawalle sai kyau ya zamo shi zai riƙe jam'iyya.
Jagoranci na gari.
A ɗau Ahmed Mansur ya iya.
Zaki babba, gajeren mai gama duniya.
Wannan saƙo ne daga babban kwamitin koli na ƙasa, Campaign for National Chairmanship Council, wato CNCC na Ahmad Mansur Ali Matawalle.
Hukumar kasuwar Muhammad Abubakar Rimi, wato Sabon Gari Market, tana sanar da 'yan kasuwa waɗanda suke da shaguna samfurin gina da kanka da su hanzarta zuwa ofishin hukumar domin yin lease agreement, takardar yarjejeniya. Haka kuma waɗanda suke haya a rumfunan gwamnati, wato government owned shop, su ma su hanzarta zuwa hukumar domin sabunta takardun rumfunan su da kuma karɓar bayanai. Hukumar tana kira ga waɗannan mutane da su ci gaba da baiwa gwamnati da hukumar kasuwar Muhammad Abubakar Rimi haɗin kai da goyon baya. Wannan sanarwa ta 'yan kasuwar da ba sa jayayya da hukuncin gwamnati ne. Sanarwa daga hukumar kasuwar Muhammad Abubakar Rimi, wato Sabon Gari Market.
Allah mafificin ba wanda babu iri na har kullum. Kadda mu ɗauka har kullum aikinmu kawai shi aiki. To kadda mu ɗauka har kullum aikinmu kawai shi ne aiki. Kadda mu ɗauka har kullum sana'armu kawai ita ce sana'a. Kadda mu ɗauka har kullum aikinmu kawai shi ne.
Mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda kamar yadda kuka ji a wannan safiya, shirin namu ya karɓi bakuncin kwamishinan ma'aikatar kasuwanci na gwamnatin jihar Kano, Barista Ibrahim Muktar, da kuma Salisu Ali Yarima, wadda shine shugaban ƙungiyar Jari Bola ta ƙasa da ake kira Association of Carton Waste Recycling Dealers of Nigeria. Muna kuma yin duba ga batutuwa da suka shafi harkoki na kasuwanci, masana'antu da kuma hanyoyin dogaro da kai, da alakar hakan da yadda baki daga ƙasashen waje ke shigowa domin karɓe irin waɗannan damammaki daga 'yan ƙasa. Kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, kamar Salisu ka fara yin bayani game da yadda aka tsinci kai ta fuskar neman ƙwace irin damammaki da kuke da su a ƙarƙashin wannan sana'a ta jari bola, da matasan da suke samun dama irin wannan, ya kasance kuma 'yan China sun zo sun da inji guda ɗaya ma suna iya yin aikin da mutum 50, kamar yadda ka faɗa a wannan ɗin kaza su. Menene ƙari cikin damammakin da ake ƙwace muku kafin mu je ga honorable commissioner ya faɗa mana mataki da gwamnati take ɗauka akai?
To alhamdulillah, a nan wajen damammakin da suka samu shine misali ita kanta rauni da muke da shi mu 'yan ƙungiya, musamman mu dealers ɗin kenan. Yadda ya sa wannan dalili ya jawo cewa aka yi mana kutse, don ni ba zan iya mantawa ba, daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2017 ina iya samar da tan 500 na kwali daga nan jihar Kano na yi supply a can masana'antu da ke kudu. To kuma sannan akwai ragowar membobi don mun kai 26 a wannan lokacin masu inji, waɗanda muke duk 'yan ƙasa ne, kuma kowa yana yin kutankwacin wannan Adadi na kaya, kaga cewa akwai kayan a Kano. To abin da suke yi a can masana'antun shine, duk daga sun da ka kai kaya, ba mu san dalilin su ba, yau ka shiga da kaya, sai a ce daga wani gari ka zo, sai a rubuta. To sai suka lura cewa jama'ar Kano inda muke suna kawo kaya da yawa. Dan yawancin su ma da suka zo waɗannan kamfanin ba su ma san Kano ba, amma dai sun san Kano akwai yawan jama'a. Sai ka ganin su sun makala a signboard a jikin office ɗinsu cewa Kano, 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 Kano. To daga nan haka sai suka fitar da wani ƙididdiga cewa Kano ana iya samun abubuwan da muke sarrafawa ɗin nan da yawa. To a koda yaushe shi tunanin ɗan China ya dinga, ko India zan ce, dan ban ina iya musu kuɗin goro, amma dai India ta sun ɗan fi sauƙin sha'ani ne, su dinga samun abu daga tushe. Wato dama kamar yadda mu muke da tsari, akwai scavengers, akwai sub-dealers, akwai dealers, akwai supplier, akwai so duk su fitar da komai su je zuwa scavengers ɗin nan. Scavengers ɗin nan shine mai yawo yana tsinta da bayro da kura da amalanke da ɗan buhu. To wannan dalili yasa suka fara zuwa Kano ɗin, kuma sun fara shigowa ne da zuman cewa maza ma su zo su ga guraren mu, su ga inda muke, su kawo mana ziyara. To daga haka ne suka fara shigowa, har kuma yasa sai suka nemi masauki. To duk a wannan lokacin mu a kungiyance ko kuma mu dilolin ba mu fuskanci, ba mu hangi wannan matsalar ba.
Ku hangi manufar su cewa tawayen
Ba mu hangi yawa, eh. To sai da suka fara kafa ɗaya misali a nan Kano. To ɗayan nan da suka kafa, sai muka ga cewa a lokacin kwata-kwata abin da suke bamu idan mun kai musu kayan naira 45 tan kenan, kilo kenan, naira 45 tan ya zama 45,000 kenan. To amma da suka zo nan Kano suka buɗe, kawai sai suka sa shi naira 40. Kaga yaro daga bola ta Court Kwata, daga kududdufi na ɗan Agundi, ai kaga turawa kawai zai yi amalan ke zai kai musu inda suke, tunda kai zaka siya naira 20 a wajen shi, shi kuma ya ga wani waje can da ake siya naira 40. To kaga daga haka sai suka fara ƙwace kasuwancin. To daga nan ne muka farga, muka fara tunanin to menene mafita. Muka fara ma neman 'yan uwanmu, mu ma san junanmu, domin da kawai muna haɗuwa ne, gashi dai muna gari ɗaya, amma sai dai idan mun kai supply sai mu haɗu a can. To daga nan ne muka fara tunanin kafa ita wannan ƙungiya. To a babban matsalar da muka samu ƙalubale, da mun yi shirin ma mu kafa ƙungiya ce ta a iyakacin jihar Kano. To sai muka ji cewa ai su kudu har sun yi nisa wajen kafa ire-iren waɗannan kungiyoyi, saboda su ma ɗin abubuwan duk iri ɗaya ne, amma su sukan kwatan ma kansu yanci, kuma wani lokaci suna samun goyon baya daga mutanensu, manyansu. To sai zama su abubuwan da sauƙi. An yi irin waɗannan ɗin a can, amma ya fi illa a nan Kano, domin nan Kano a lokacin idan ba mu da muka ɗaga murya ba, ai ba a kula da irin wannan. Kuma ma ko da a ce a gwamnatance ɗin, idan ba an samu irin kwamishinoni masu jajircewa ba kamar shi mai girma kwamishinan mu na yanzu, ai kaga kafin shi an yi kwamishinoni guda biyu waɗanda duk wannan matsalar mu kuma mun kai a rubuce, amma ba taɓa kallon mu ba, ba ma taɓa haɗa mu ba. To amma kaga da yake shi yana da kishin irin waɗannan abubuwan, shi ne yasa har muka samu sauƙi akan lamuran a yanzu.
Ma'ana dai an fara samun
An fara samun sauƙi a gaskiya, an fara samun sauƙi kashi 60.
ga Maciji ai Bahaushe ya ce ba a nuna ja.
Haka ne.
Honorable Commissioner, ga waɗannan ɓangarori ko kuma waɗannan matsaloli na ɗaya daga cikin ɓangaren harkar neman abinci a jihar Kano. Me gwamnati ta yi akan al'amarin?
To bayan sun kawo mana ƙorafi cewa ga illa an kore su daga kasuwancinsu da suke yi kaka da kakanni, harkar su ta fi shekara 40 a Kano ana yin ta, amma ga 'yan China sun zo cikin hikima sun kore su, kamar magana da nake yi a baya. Kaga cikin ilimi sun ƙara farashi, kuma su ne suke siya a can Ogun nan in mutanen mu sun karɓa su kai musu, amma sai suka biyo su garin su suka buɗe santa ɗin irin abin da suke yi, sai kuma suka ɗaga farashin da su ba su isa su sayo kaya a wannan ba. In sun siya, waye zai siya? Babu riba. To shi kuma ɗan scavenger, wato yaron bola, in ya tsinta ga 40 can, ya je kai inda za a bashi 20. Kaga kenan su 'yan ƙasa ba wanda zai kai musu kaya. Kaga kenan aiki ya ƙare, ba za su samu sana'a ba, ko da su da yaran da suke aiki a ƙarƙashin su an kore su daga kasuwancin su a garin su da suka gada. Su kuma sun cinye ribar rub, su ne masu sarrafawa kuma su kawo kayan, kuma kamfanin baya Kano, yana Ogun. Saboda haka kaga gaba ɗayan ribar ruf sun cinye, su za su ɗauka tun daga ƙasa, daga hannun wato mai tsinta, Har su kai kamfani su sarrafa kamfanin su, sannan kuma su dawo da kaya. Kaga ya ba da misalin kamfanin da suke siyan kwalayen su yi amfani da su a wannan garin. Kaga kenan mu mutanenmu wajen samun aiki an kore su, kuma mutum 100,000 nawa ne suke cin abinci a wannan harkar, kaga an kore su. So idan ka daka ta magana ta yara matasa wanda su ne ƙanana, saboda ƙuruciya da gane da rashin ganewa da rashin experience, zaka ji suna ta ihu, mu 'yan China sun fi mana adalci, mu kaza kaza, abin da suke siya ma mu mutanen mu ba sa siya, kaza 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 kaza. To shine kuskuren fahimta, saboda su farashin kawai suke gani mai zai shiga aljihunsu. To su wa'annan matasan ai ba su dawwama a haka ba. Fatan mu shine su ma su girma su zama suppliers din. To amma idan suka ruguje shimfiɗar da za su hau gobe, ai su ma kaga kenan a durƙusa su haka za su tsaya cak a wannan matakin, ba za su ƙara girma ba. Fatan mu shine har su kai matakin da za su sai inji, wata rama su ringa yin kwalin. To amma kaga saboda kuruciya aka ji su a rediyo da ina ne suna ta zanga-zanga, ana tunzura su su yi zanga-zanga. To ba shi ba ne, wannan shine illar. To mu kuma da muka ɗauki mataki shine da suka zo sai muka rubuta musu. Ka san baka yin hukunci da ɓangare ɗaya. Sai muka rubuta wasiƙa zuwa wayannan kamfaninnika, muka ce to ku ba mu takardunku. Dama a dokanmu ta business premises da muna da trade registration. In ka zo Kano za ka yi kasuwanci, sai ka zo mun maka rajista, sannan mun maka rajista wani irin kasuwanci za ka yi a kan doka ta Kano ce, ta jihar Kano ce. Dama da kana tambayar doka, to wannan dokar ta bamu wannan ikon, kuma baka isa kai kasuwancin ba sai ka yi wannan rajista. Sai muka rubuta muka ce muna neman su ba mu
Yin kuma su sun gindaya wa mutum sharuɗa?
A'a.
Ko a'a?
A'a, rajista ce, amma za mu duba mu ga me za ka yi. Ai kaga wannan tana ƙarƙashin wato Federal Government Corporate Affairs Commission, hurumin su ne, ba mu da wannan hurumin. To amma mu kuma ka shigo garin mu, sai mun san me za ka yi, mu rubuta da adireshin ka da ina kake kuma kai waye. Sannan idan muka rubuta musu wasiƙa muka ce ku ba mu shaida cewa kun yi wannan rijista tamu ta jihar Kano, wayannan guda biyu, sannan ku ba mu takardar biza taku ta shigowa ƙasar Najeriya don mu ga cewa me aka ba ku iko ku zo ku yi a Najeriya. Muka rubuta, da aka yi karon farko ma suka ƙi karɓa. Sai da aka gaya mu ai masinjan mu da ya kai an ƙi karɓa. Ya ce to da gudun ka a yi shirme kuma abu ne mai matuƙar muhimmanci, sai na sa darakta admin na ce je ka, duk da ba aikin ka ba ne, don tabbatar cewa an masa adalci. Ya tafi da kansa ya je ya kai takardar nan, sannan suka sa hannu suka karɓa. A cikin takardar dama muka ce mun ba ku sati 2 ku kawo mana wannan takardu, ko kuma za mu ɗauki matakin da ya dace. Saboda sun saba ɗan Najeriya shi ke kashe ƙasarsa. An nuna musu cewa babu komai, babu abin da suka yi, ba saurare mu ba har sai da aka yi sati wajen 5 ba wanda ya ce komai. Najeriya babu ansa ko kallo ko a waya.
ba su ba da wannan Ikon Allah.
Sannan ne nemi taimakon kwamishinan 'yan sanda, na ce to ga mataki, mutane sun zo su ne mana kasuwanci babu takardu. Tunda dama a doka in aka rubuta ka kawo takarda ka ƙi kawowa, to ana ayyanawa cewa babu ita.
Haka.
To shine muka je akan wannan ƙarƙashin wannan doka muka sa 'yan sanda suka rufe wajen ruf. A nan wajen rufewan ma mutanenmu 'yan gari su suka ringa tawaye, ba za a rufe ba, ba za a rufe ba, kaza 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 kaza, da zage-zage da komai da muka ce a rufe. Sannan aka rufe wannan wajen. A ranar da aka rufe, a ranar da yamma sai ga ɗan China ya zo ofishi na, yana cewa yana so ya gani. Na ce a gaya masa ba zan gan shi ba, ya bar ofishina. Na kore shi daga ofishina, ban saurare shi ba. To shine suka ɗauki lauyoyi kala daban-daban, wajen lauya 5 da sauransu, suka yi rubuce-rubuce. Na ce to a zo a zauna, tunda shi dole ka saurari mutum. To bayan duk mun gama tattaunawa da su da lauyoyin da komai, muka ce to a kawo takardun mu gani.
Yawwa.
To shine dai
An kawo?
Magana tana nan ba mu gama ta ba, ba zan faɗi hukunci ba, amma dai ana kan A'a, ba a kawo yadda muke so ba.
nufin sun kawo takardun?
Ka san
Ta tabbata dai ba akan dokar suke tafi da.
Yawwa, kaga ka san ita wato akwai wata takarda da immigration suke bayarwa. Ita take bayar da banda visa.
Ita take bayar da cikakkun bayanai me za ka yi da me za ka yi a sharaɗin shigowar ka Najeriya. To ita muka ce su haɗo mana da ita, saboda mun taɓa immigration, tunda su ne ƙwararru a wajen.
Amma rijistar da ku ta jihar Kano sun yi wannan?
Ba su yi ta ba.
To Ba su samar da Ba.
ba su kawo ta ba. wannan ƙwarai kuwa.
Honorable Commissioner, duk ire-iren waɗannan matsaloli ba ga iya wannan fanni kawai na 'yan jari bola ba. Akwai waɗanda suke ganin cewa hakan ya faru ne sakamakon durƙushewar namu masana'antun na cikin gida da rashin ƙarfafa gwiwar masu namu jarin na cikin gida, wadda har yanzu ba mu ji ka faɗi cewar ga ƙoƙari da gwamnatin jihar Kano ta yi na gayyato masu zuba jari daga ƙasashen waje ko inganta masu jari na cikin gida, cewar ga wani yanayi mai kyau da gwamnati ta samar, ku zo ku kafa irin waɗannan masana'antu a cikin gida dan al'ummar musu amfani.
Wato abin da zai baka mamaki, saboda na ga kana duba agogo, bara na yanke da na ja jawabin
da sakonnin masu sauraro da muke shirin karɓa.
Yawa, to daga Kano a halin da take ciki, kaso 65 na kamfanin sarrafa shinkafa a Kano suke, duk Najeriya fa 65.
A 'yan shekarun nan kenan?
A wannan shekarun. A to ba zamanin mu kake mun zance ba, wai duk zai nuna maka ci gaban da Kano ta samu.
Kun shafe shekara 6 da watanni.
To a shekara 20 baya babu haka. Kun ai durƙushewar ba.
Shekara 4 baya ma babu haka.
Yawwa, saboda haka in an samu ci gaba a wannan gaba, dole na gaya maka cewa an samu ci gaba.
To sauran ɓangarorin kamfanoni da suke buƙatar su ma, kamar yadda shi kamar
Yawa, to shi kuma wannan sauran kamfaninnika, in ka lura, policy ne, wato tsari ne na gwamnatin tarayya da ta shiga yarjejeniya na ƙasa da ƙasa na kasuwanci, wanda dole ka buɗe a kasuwarka, baƙo ma ya shigo ya yi harka, amma akan sharaɗoɗi. To kaga kamar yadda na faɗa ɗazu, su wayannan mutanen sun yi nisa a kimiyya da technology, sun yi nisa, sai mutum ɗaya sai ya sarrafa maka inji wanda zai fitar da kaya da in a nan ne sai ka ɗauki mutum wajen 10,000 kana biyan sa albashi. Komai sun yi nisa da sababbin injina, in jan wuta ne suna da injina
marasa jan da ƙarfin da za ta iya kafa masana'antar da kanta ta siyo wannan injin da za a yi?
A'a, ai wannan faɗuwa ne.
Na'am.
Ai in gwamnati ta shiga kasuwanci, kasuwanci ya lalace. Ita gwamnati so ake ta ba wa mutanen ta dama da yanayi mai kyau su yi kasuwanci.
da yanayi mai kyau,
To idan suka shigo da wancan kayan, kamar misali, ai da kaga muna da su Universal, su Gaskiya, su wane ne. To cost of production, wato abin da suke kashewa wajen yin wayannan kayayyaki nasu, in aka kawo bargon China misali a naira 100 100, to namu ma a yadda za su kashe sai sun kashe naira 100. To kuma balle riba kuma da za su dora a kai. To kaga gradually ba za su iya ja da wancan kaya da aka shigo da shi ba, balle kasu. To a hankali sai kaga suna rufewa, suna zamewa, banda matsaloli irin na su lantarki da sauransu. A hankali zai ga suna rufewa, suna rufewa, suna rufewa, har wayancan mutanen su
Tushen matsalolin namu da yake nan, dama da aka bari ana yawan shigo da kayayyakin da ake sarrafawa.
Yawwa, haka ne. Yanzu ka ɗauki misali guda ɗaya a gurguje, ɗauki shinkafa. Gatan da gwamnatin tarayya ta fito da tsari ta ce an daina shigo da shinkafa, me ya haifar da arziki? Yanzu kamfaninnika, ina gaya maka ɗarurrukan kamfaninnika na sarrafa shinkafa manya-manya, wanda ya ba da aikin yi, ya kawo haraji. Yanzu mutane da yawa da ba sa aiki, yanzu gona suke tafiya wajen noman shinkafa saboda suna da tabbas na riba. To kowane abu idan ka ce textile yau an rufe shi, ka ba da taimako ga kamfanin kan gida, kuma an daina shigo mana da shadda yan waje, mu ma muka yi haƙuri cewa za mu sa kayanmu na gida. Ka san akwai kuma halayya nan ma, sai ka ce ba ka sa ba sai Ingila, sai yan ina ne. To idan muka yi wannan, yadda shinkafa ta samu karɓuwa, haka textile za ta zama.
To bari mu ji tambayoyin da masu sauraro suka yi, watakila akwai yan tambayoyin da za ku yi karin haske. Nura, mai sakonnin suke cewa?
To ga sako na farko ya ce su masu sana'a yin rini, zuwan baki 'yan China ya haddasa mutuwar sana'ar tasu, su ma suna neman mafita daga gurin kwamishina. Sako daga Sani Allah ya sai kurna.
Wace sana'a?
Rini, masu rini.
Masu rini.
Su ma suna neman mafita saboda su ma sana'ar tasu ta gurgunce.
To akwai wani
Na'am, su masu rini gaskiya na samu labari bayan mun yi Ƙoƙari wajen wayannan masu kwalaye. Sai na samu labari cewa 'yan rini ma, wato kaman su ma 'yan China suna kawo ranannin kaya wanda kaman suna ture kayansu daga shiga kasuwa. Abinda zan gaya musu, tunda ba a abu daga nesa, su zo ofis kamar yadda 'yan kwali suka zo, su ma su zo ofis su mana bayani cikakke mu fahimta, sai mu ɗauki matakin da ya dace insha Allah.
To Allah ya sa. Sako na gaba, Nura.
To wannan sunansa Yasir daga Fage, ya ce shi ma yana yin irin wannan sana'a ta jari bola. Kuma su gaskiya wannan abin da ake so a yi so a gurinsu ba adalci ba ne ba, saboda akan wannan ne da suke 'yan China suke siya suna samun riba sosai fiye da yadda ake ba su anan. Gaskiya a ƙara duba wannan lamari, domin mu muna ganin mu 'yan Kano kamar mu matasa ba kusan ci gaban mu ne, mai girma kwamishina.
To kaga na yi jawabinka. To na yi musu uzurin ƙuruciya da rashin gogayya da rashin hangen nesa. Idan kana tunanin yau kana samu da kauri, gobe so muke yi kai girma, ka zama kai ma supplier, ka zama manufacturer, kana sarrafa kaya. Amma idan ka ruguje wato damar yanzu, saboda yanzu kana samu kana sa aljihunka, to goben ka kuma ka kashe ta. So ba maganar yanzu ba ne ina samu.
Za su duba.
Goben za ku duba. Kuma fatan shine za ku girma, za ku ƙara jari, za ku zama wa'annan ai ba dawwamammu ba ne, ba wanda yake dawwamamme. Matasan su za su zo su shigo, amma idan ba ku yi shimfiɗa mai kyau ba, ina za ku zauna?
Salisu Aliyarima, kai ma kuma akan wannan layin kake?
Eh, akan wannan layi nake, kuma muna ƙara tabbatar musu da cewa ko da a ce babu 'yan China yau a nan Kano, za su amfana, kuma za mu tabbatar sun samu farashin da mun san ba za mu iya siya kamar yadda 'yan China ba, amma za mu tabbatar sun samu farashi wanda su ma za su karu.
To sako na gaba ne.
To wani ya ce a ta wani ɓangaren na samu fahimta akan wannan takaddama da take faruwa, saboda ni ma harka ta ce da ina cikin wanda suke lissafin cewar ba a san ci gaban mu ne, shi sa ake so a kori 'yan China. Amma yanayi ma da suke mu'amala da mu kamar akwai dan wulaƙanta mu idan muka je kai musu wayannan kayayyaki. Muna kira ga girma kwamishina da a kawo tsari mai kyau domin dai tabbatar da adalci ga kowane ɓangare. Sannan su wannan 'yan China an gano ba su da gaskiya, muna so a kora mana su daga garin gabaki ɗaya. Baban gida Isa shine ya da wannan sako.
To insha Allah, idan dai wato hukumar da take da damar korar su ita ce Nigerian Immigration. Su suke da dama in suka duba takardun su sun karya dokar kasa da aka ba su sharaɗin shigowa, a kore, a soke bizar su kuma a kore su. Suna muna da dama kamar yadda ake koran mu daga sauran ƙasashe. Amma shawarar da zan bayar shine ku sa zuciyarku cewa haɗaka ta jari ita ce ke kawo ci gaba. Yana daga cikin abin da muka gano cewa mu 'yan kasuwanmu ba sa son su haɗa jari su, kowa ya fi son ya kalli, in wannan ya kalli gabas, wancan ya kalli yamma. Maimakon a ce ina da kaza, kana da kaza, kana da kaza, mu haɗa mu siyo inji kaza na matsa kwali, sai mu tashi, sai mu riba mu ta karu. To wannan muna rasa shi. So ina ba ku shawara kuma, tunda matasa ne, ku hangi wannan shirin, ku gocewa manyan ku da ba su yi irin wannan haɗakar ba, har da ba sa iya sarrafa kwali a jihar Kano.
To akwai wani yunkuri ko tallafi da gwamnati za ta bayar ne ga su masu tasowa ko su diloli na jari bola ɗin nan dan ganin an bunƙasa?
A ƙwarai ko, inda sun haɗa kansu suka fito da abubuwan su aka ga da gaske suke, ai shine rawar da gwamnati za ta taka, ta taimake su su mallaki irin wannan, ko ta haɗa su da bankuna wanda za su ba su taimako, ko ta haɗa su da ƙwararru wanda za su nuna musu hanyar da za su ringa yi. Amma a ce kwali takarda ce fa, me a ciki?
Masu sauraro, to ai mana afuwa, lokacin da aka ɗibar shirin ya riga ya ƙare, kuma mun tattauna kan batutuwa da suka shafi harkoki na kasuwanci da masana'antu a jihar Kano, da kuma yadda baki suke shigowa suke ƙoƙarin kankane damammaki da 'yan ƙasa ya kamata a ce sun samu, da matsayin gwamnati akan wannan al'amari, da ƙungiyoyi da suke masu ruwa da suke cikin al'amarin. Mun tattauna da kwamishinan ma'aikatar kasuwanci na gwamnatin jihar Kano, Barista Ibrahim Muktar, da kuma Salisu Ali Yarima, shugaban ƙungiyar Jari Bola ta ƙasa, Association of Carton Waste Recycling Dealers of Nigeria. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mayar da ku gida lafiya. A madadin shugaban shirin Adamu Ismail Garki da dukkanin abokan aiki na Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyoyin mu irin su Solomon Afolayan, Abdulrahman Hamisu na Madina, injiniya Kirna da Adam Rabiu, Ibrahim Isaac dan uwa Rano da ke mana sallama da fata alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Har ma ƙasashe, barka da alfi.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.